Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inda mun yi tawakkali da Allah, mun san Allah, mun yi tawakkali da shi yanda ya kamata, ya ce da abinci ba zai mana wahala ba, da ba za a samu tashin hankali akan maganan abinci ba. Ya ce yadda kaga tsuntsu yake tashi da safe cikinsa a matse ba abinci, ya fita kiwo kuma ya ƙoshi ya dawo kan shekarsa, to da haka mu ma za mu dinga cin abinci. To amma da yake ba mu da ƙwaƙwaran tawakkali, sai muke ganin dabarar mu ce za ta ba mu, sai ka ɗan sa yadda dabararka, saboda ba mu san Allah sosai ba. Wani ma labarin Allah kawai yake ji, bai san ya Allah hakikanin Ubangiji subhanahu ta'ala yake ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan za ka fita da safe ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Ya ka ce zan fita da sunan Allah, na dogara ga Allah, dabara ta da ƙarfina ba za su bani abin da nake so ba. To kaga idan mutum imani da wannan, ba zai zalunci ba, ba zai ɗauki kayan wani ya haɗa da nashi ba, don yana ganin nashi bai ishe shi ba. Ba zai yi sata ba, ba zai yi fashi ba, ba zai ɓoye kayan wani, ba zai ha'inci ba, ba zai algush ba, ba zai ɓoye kaya ba, ba zai hada tsohon kaya da sabon kaya ba, duk ba zai yi ba. Duk wanda ya san Allah ba zai yi wannan ba, saboda ya san wannan yin haka ɗin ba shi zai kawo masa arziki ba, sai dai kawo masa fituna, ya tashi ranar lahira da haƙƙin waɗansu a kan shi. Amma ka duba rayuwarmu a yau, ka san aibu har yanzu ba mu san Allah ba, yi har yanzu ba mu san Allah ba, saboda zalunci na gudana a tsakaninmu, sata, damfara, ƙwace, haɗa tsohon kaya da sabo, duk kaga rashin sanin Allah ne, rashin sanin Allah ne. Akwai wani masallaci kwanaki da aka nuno ko a Indonesia ne ko Malaysia, na ce wayannan mutane sun san Allah. Wato inda ake aje, suna da guraren da ake aje waya, kamar da muke da gun aje takalma a baya. Komin girman wayanka ka shigo masallaci da shi, can za ka je ka ajiye. In an gama sallah, yanda za ka ɗauki takalminka haka za ka ɗauki wayarka. Da Allah jama'a, gobe mu gwada, in an zo tafsiri gobe a gwada. Ba za a gwada ba? To kun yadda ba mu san Allah ba kenan ko? Kun yadda har yanzu ba mu san Allah ba ko? To kaji wani ya ce takalman ma ba su tsira ba, ballantana waya. Ga kwando a cikin masallaci kusa da kai, saboda kar ɗauki ma takalmi. To su waya ce suke ajiye ta komin girmanta, ko ɗar mutum baya yi, saboda sun samu training na sanin Allah. Wani ba zai ɗauki kayan wani ba. To jama'a, an muna magana akan sanin Allah, ɗan tafsirin da mu yi na Ramadan gaba ɗaya akan maganar sanin Allah ba za mu kai ƙarshe ba. Ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali da nutsuwa ba sai idan ka san Allah. Man amana billahi wal yawmil akhir, na biyu su shine ranar lahira. Malamai suka ce idan ka yi imani da ranar lahira, idan mutane suka yi imani da ranar lahira, ba za a yi zalunci ba. Domin ranar lahira duk abin da ka ɗauka na wani.
Sai ka maida mishi. Bashi ne ka ɗauka. To idan mutum ya san ya yarda cewa sai an karɓa masa haƙƙin shi, da Allah wane yanzu zai dinga ɗiban kayan wani? Wa zai ƙwace filocin wani? Wa zai ƙwace gidan wani? Wa zai danne kuɗaɗen wani? In dai ka imani ranar lahira, ₦5 ta wani ka taɓa, wallahi sai ka maida mishi. Ko ya sani ka taɓa ko bai sani ba, Allah ba ya sani ba, ta an gama yi. To ka duba yadda muke da ha'inci a yau. Wannan ya cuci wannan, wannan ya shirya ma wannan ƙarya, wannan ya damfari wannan, saboda labari muke ji a kan ranar lahira. Inda mun san ranar lahira, haka ba za ta faruwa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a ranar lahira, in an auna maka kayanka da ka zo da shi na aikin lada, to sai bayan an auna maka kana murna, to sai kuma a sa ka biya mutane waɗanda ka cuce su. Kowa sai ka ba shi haƙƙinsa. In ka samu abin da ya rage wanda zai kai ka aljanna, to shi ne zai ka tafi aljanna. An ba haka ba, sai mutum tafi wuta. Manzala suna ce akwai wanda yake ladansa gaba ɗaya zai ƙare, sai dai a ƙara karɓar zunuban mutane da ya cuta ana ɗora mishi, da ƙarshe tafi wuta. Yasa za zamanin sahabbai za ka samu ƙwayan dabino ɗaya suna tsoron su ci a gonar wani ba da izininsa ba. Amma yau ku duba inda aka rufe ido ake kwasan dukiya, ake wadatar da kai, miliyoyin kuɗi, biliyoyi ake fitarwa daga gwamnati ana gina kai. Wannan sai fulotai, wannan sai gidaje don ya fita daga talauci. Shekarun sun yi nisa, ya kusan tafiya inda ake biya ɗin, amma bai gane ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce lokacin da mutum ya fara yake ganin shi zai wadatar da kanshi, ba Allah ne zai wadatar da shi ba, ya fara ɗiban dukiyar mutane yana wadatar da kanshi, to a lokacin sai a sa masa talauci akan idonsa, sai ya gani bayi da komai, bayi da komai. An ya saci wannan, ya yi kaza, har yanzu dai na ganin bayi da komai, bayi da komai. An bani labarin wani bawan Allah wai wanda duk kusan wata 3 a inda yake aiki sai ya san inda ya huda naira miliyan 200 ta fito. Duk wata 3 ya san ranar da zai huda miliyan 200 ta fito. Yana ta sayan fulotai, yana ta sayan kadarori, haji mahaukaci. Kuma duk haka zai je biya sanan latan alkiyama, haka zai biya ran tashin alkiyama. Manzon sama ce ɗani ɗaya mutum ya ɗauka na haƙƙin wasu ba nashi ba, ya ce ran tashin kiyama zai zo da shi a kai shi. Yanzu jama'a, idan a ce mun san, mun yi iman da ranar lahira, mun san menene ranar lahira, ai ko tsintuwa ba za ka ɗauka ba ne, ko tsintuwa ba za ka ɗauka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ku yi cikiyan tsintuwa shekara guda, shekara guda, saboda mai ba mai ɗauka, ba mai ci, ba wanda yake so ya ci, don ya san ya san ciwo kansa matsala ne. Amma yanzu da yake ba ma karatu, ba mu san matsala ta ranar lahira ba, to gani muke yi kamar kasu banza ne. Ba ma na tsintuwar ba, wanda aka ɓoye ma An baka amana ta dukiya, an baka amana ta wani kasuwanci, kamfani, gwamnati, kana ganin dabara ce za ka wadatar da kanka. To imani da ranar lahira shi ke gyara zuciya. Kana da imani da Allah, ka yi imani da ranar lahira, za ka yi rayuwarka ba tare da ka taɓa haƙƙin wasu ba. Sai ce to mataki na farko shine wannan. In dai kana son ka san kai musulmi ne na ƙwarai, to sai ka haɗa waɗannan abubuwa: ka yi imani da Allah, ka yi imani da ranar lahira, da mala'iku, da littattafai, da annabawa. Akwai na shidan su, shine imani da ranar lahira da kaddara. Za mu zo magana kan shi a gaba, saboda aya din ta fitar da shi guri ɗaya daban. Sai ce wa atal mala, malu shahid kenan ko? Sai yana kashe dukiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da Allah ba shi dukiya, an baya ungo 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 ungo, to dukiyar da take hannunsa ba za ta tsayar da shi ba. Dukiya ba an baka ba ne don ka tara, an baka ne don ka kashe a inda ya dace ka kashe. Allah baya ba mutum dukiya sai ya ba shi list na waɗanda inda zai kashe su. Ka ɗauki kuɗi yanzu ka ba mutum, kuma sai ka ba shi list, ga shi ka raba ma mutane na azumi, ka rubuta sunayen 'yan uwanka, kowa da sunan shi da adadin abin da za a ba shi. Sai ka ba mutum kuɗin, ga su na miliyan 1, ga list ɗin waɗanda za ka ba wa. Kaga an fitar da komai ai. To haka ba abin yake ba. Idan Allah ba ka.